Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyin cibi, wanda ni Altina Basakwaci ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Wata matsala, wani abi da ya kasance 'yan kwanakin nan shi ake magana, kuma kusan za a ce ya kawo ma kowa ga wuya, shine matsalolin ta'addanci. Yau Ranar Wanka, a shirin Ranar Wanka za mu tattauna akan yawaitar ta'addanci a arewacin Najeriya, kuma mu yi ƙoƙarin biɗan mafita. Kamar da muka saba, mun gayyato wani wanda muke ganin za mu iya tattauna da shi akan wannan magana, kuma wanda insha Allah idan kuka biyo mu za ku iske cewa a ya cancanta, kuma in Allah ya yarda za a amfana. Yau masu kallon mu muna tare da basarake Alhaji Sani Umar Jaɓi, sarkin yaƙin Gagi na Sakkwato. Alhaji Sani Umar Jaɓi dai, kamar yadda ce, basarake ne kuma mutum ne wanda idan ana magana akan matsaloli ko kuma ci gaba da ya shahi arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya, akan kirawo shi, domin yana cikin waɗanda ke ƙoƙarin fassarawa da kuma taimakawa wurin fahimtar da mutane al'amuran da suka shahe su domin samun maslaha. Basarake, ranka ya daɗe.
Assalamu alaikum.
Muna yi maka barka da shigowa cikin wannan shiri na Ranar Wanka.
Masha Allah.
To, kamar da ka ji an ce ranar wanka ce yau, dama mun san ka da ƙoƙarin faɗin abubuwa wadda suke, amma dai yau shirin Ranar Wanka za mu tattauna ne akan waɗannan matsaloli na yawaitar ta'addanci a arewacin Najeriya. 'Yan kwanakin nan duk mun tashi da labaru waɗanda ba su da daɗi, ba su da daɗin ji, kuma waɗanda ke kawo cikas ga ci gaban arewacin Najeriya. Waɗannan abubuwa na ta'addanci, inda muka jin wannan wuri an kashe kusan mutum 40 da wani abin, an kashe mutum kaza da sauransu, wanda duk kuma ana ganin ta'addanci ne wanda ba a san arewacin Najeriya da shi a can da. Shin ranka ya daɗe, ina ganin abin da ya tun farko ma, kafin mu shiga tattaunawa ciki sosai, ya kamata ƙila mu tahi tare da masu kallon mu akan shin wai ma idan ana haɗin ta'addanci, menene ta'addanci?
Okay. So, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Magana ita ta'addanci shine mutum shi aikata abu wanda bai san hukunci ne ba, kuma ta hanyar da aka sa dan mawa a yi abu daidai sai a yi ba daidai ba. Wannan kuma shina da illa babba ga rayuwa ko dukiya ko gidaje na al'umma. Wannan shine ake kira ta'addanci.
Ta wane ne ɗan ta'adda?
To, ɗan ta'adda mutum ne wanda ke aikata ta'asa wadda take haddasa hasarar dukiya da rayuwa da duk wani abu wanda ya wajaba ga hukumomi su kare na 'yan ƙasa, ya zan shi ko wannan yana aiki na saɓanin wannan aiki na hukuma, shi kashe rayuwa, shi ƙona dukiya, shi halaka zaman lahiya, shi duk wani abu wanda ke sa ƙasa ta ci gaba, shi ko shi ne a abin da yake so shiga ya gurgunta domin nashi biyan buƙata ta shi.
Alhaji Sani, kamar wani ce arewacin Najeriya wato wani wuri ne inda a can da an san shi da zaman lafiya da kwanciyar hankali, inda duk da wannan matsala ta misali inda ake turo 'yan bauta ma ƙasa tsakanin kudu da arewa, idan suka zo arewacin Najeriya mamaki suke yi yadda mutane ke kwana ga hili, yadda suke kaiwa da kawowa, ba wani tsangwama, ba wani matsala.
Na'am.
Amma yanzu ga abubuwa sun canza, wai me ke faruwa?
To, bismillahir rahmanir rahim. Kawai ni faɗa abubuwan da kawo suna da yawa, sun kai uku ko biyar. Na ɗai, akwai yanayi na yanayin da aka tafiya zuwa An kai gaba ta ƙarshen tashin kiyama.
Tau.
Wasu ababe zai yawa waɗanda magabata sun faɗe su cewa suna nan tahe, to su ne mun fara gani kaɗan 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 ana atiya.
Addinance kenan.
Addinance.
Na'am.
Na biyu, al'adance, yadda ɗan adam Bahaushe na ƙasar Arewa ya tarbiyyantar da 'ya'ya da al'umma, yanzu ana yaya yara saɓanin yadda ake da.
Tau.
Ga da Arewa ta da ta girma ta yi suna ko a'a wajen neman ilimi da ba da ilimi, wajen harkar noma da kiyo da ƙira, duk wata harka wadda mutane ka yi suna dogara da kansu ba tare da sun dogara ga gwamnati ko wani mai kuɗi shi taimaka musu ba, ba tare da sun zo biɗan mola gidan wani ko maƙiya.
Tau. Tau.
Ma'ana, Bahaushen zamanin da ya ginu akan sana'a, ya ginu akan neman ilimi, ya ginu akan noma.
Tau.
So wannan har yasa kowar Turawan mulkin mallaka suka zo, to sun tarar da nan arewacin Najeriya ƙasa ta mai daɗi, ba samu musu kayan raw materials irin in ka dibi Kayayyakin sarrafa.
kayayyakin sarrafa. A masana'antun.
Na noma da na yawan mutane da na dabbobi. Shi yasa nan Sokoto ta yi suna wajen kiwo. Akwai ana cewa Sokoto Red Goat.
Eh, haka.
Akwai a Sokoto. Sannan muna da Sokoto Gudali shanuwa wanda an san su da sunan Sokoto ma aka san su.
Kwarai.
So idan ka zo arewacin Najeriya gaba ɗaya, da Bature ya zo ya iske inda adda wannan kayan sarrafawa kawai da ka faɗi, ya zo ya yi Kano, ya yi Dala.
Eh, haka.
Ana tadda auduga, ana tadda gyada, ya zan arzikin Najeriya ka cokau. Sannan ya dogara ga noma. Mutane suka gogu, suka saba da sana'ar dogaro da kai da sana'ar ba ƙasa tattalin arziki. To wannan har Bature ya zo mulkin mallaka ya tuna akwai hetur. To tushen geno hetur ɗin nan an ka ba mutane, ana samun yan kuɗin hetur, tura na saye. Sai ya sa mutumin Arewa ya yi jiwa da wacce sana'ar da ya gada ta noma, ta kiyo, ta neman ilimi da dogaro da kai, sai ya rungumi harkar mai.
Tau.
Sannan mulki da aka yi da na sarakuna, ko Bature ya zo sarakuna ke mulki. Mulkin sarakuna ya tare da addini da al'adunmu. To sai ya zama Bature ya kawo nashi mulki, ya kawo demokarasi. Sannan sai 'yan siyasa sun ka ginu, ana kansila daga matakin ward, ana chairman daga matakin local government, da 'yan majalisu ne, da 'yan majalisun an kai gwamna, an kai 'yan majalisun gwamna, an kai 'yan majalisar jiha da na gudanar suwa. To wannan sai ƙarhi sannu sannu, sai jaye da sarakuna. Su ko sarakuna babbar sana'a su ta na faɗa ma noma, kiyo, ilimi da sana'a. To wannan sai ya kauce, an ka dawo mulki irin wanda Bature ka so. Shi kuma Baturen da kawo shi sha da manufa, saboda shi can da yake ya ginu da ilimi, ya ginu da kimiyya da fasaha, da wanda muke yake har ya wuce ya yi ilimi, ya investing, ya zan kari so instrumental. To sai ya zan ya dawo ƙasashe ƙanana irin Afirka da sauran sub-Saharan Africa da kuma sauran wider world wanda a ƙasa developing countries.
Waɗanda ya ɗara.
Ya wanda ya ɗara.
Ga fahimtar
To sai ya taho, su ko yanayin su, yadda yanayin su suke zama haka underdeveloped, shi ko su a ci gaba ne.
Saboda haka son haka ya tsaya can.
Sai tsayawar suka kasu ci gaba, shi ko shi extraction din shi ɗaya da arzikin ƙasar shi na zai ɗauka don ya ba mutane ne aiki, don su samu aikin yi, don ya ba da kuɗaɗen shiga ƙasa ta yi, shi karya tattalin arzikin ƙasar ƙaramar ƙasa da arzikin ba da albashinsu da arzikin gina wutar lantarki ta kansu da arzikin noma na kansu. Sai zan da tarakta ba mai ita nan, amma sai ya zo ya kawo nomanmu da muka yi na gado, ya kawo tarakta, an ka jaye tarakta ta korin manoma da yawa wanda da su yi leburanci ci abinci, sai tarakta ta koya ta kore su. Shanu suka bar suna noma, ya zan shanu suka kori mutane. Sannu sannu ko noman ya zan karumman mutane yau suna iya noman ton 1000. Sai zan mutane sun fara zama unemployed. Shi ko Bature technology ne da ya kawo muna, sai ya sai suwa kasuwanci yana buɗuwa, suna ɗaukan mutane aiki, yadda mutanen population ɗin ƙasa ta yi, shi ba su aiki, wasu haya kai su ƙasashen Afirka da wasu ƙasashen duniya da ba su gaba ba, shi na ba da kawai grant, kawai support, amma kuma mutane yana ka aikin ya rage su can kansu zama unemployed, ƙasa ta yi nan ƙasar ya kawo su suna aikin yi. To shi mallam Bahaushe ko mallam mutumin arewacin Najeriya sai ya zan koyo shi cimakwancin Najeriya yake a bashi da kabban noma, kabban kiwo, kabban kira, kabban sana'a. To ka kama hanyar da Allahu alam.
Tau. Allah sai ɗaya sai inda za a
Shi isa inda za a, amma gaba ce kuma ta faɗawa ga kowane daga nan. Sannan da ƙarshe abin da zan koma faɗa ma hayoya, sai mallam Bahaushe kuɗin da ya samu na hetur da suka karu, ya bar noma, kuma sai ya kama sha'awar tun.
Tunda addini ya baka dama auren mace ɗaya, biyu, uku har huɗu, sai mallam Bahaushe ya kahe nan, sai ya ga mutum wanda albashi na yi bai wuce 18,000 ba, amma mace huɗu gare, ko macen ga huɗu haihuwa suka yi, ga shekara yana samun ɗa uku, ɗa uku ko huɗu. Ya shekara kuma ga 'yan marurutsa suna yi ɗaya ɗaya ka taho da ɗiyan ga ba a damu da ba su ilimi ba, ba a damu da ba su sana'a yi ba, kuma suna nan suna son su ji daɗi, su girma, su yi aure, su hayayyafa, su ma kawar ubansu ya zan. To amma ubansu bai da sana'a, gidan haya yake zanne, ya saki wance da ɗiya uku, ya kuma sakin wance ɗiya uku, ya ga wata ya koma aurowa. To sai zan ɗiyan sun taru, babu ɗarbiya ta addini, babu ta sana'a, babu boko na zamani. To sai zan ba san maita ba. To sai zan su zan kunnuwan icce wanda ya bushe yana jiran iska ya taho ɗai shi kwasa. Don haka in 'yan ta'adda na taho suna da sun samu waɗannan yaran da babu wani tarbiyya sai da kuɗi, sai su ɗauka. Wasu kuma a ba su ti wani almajiri bara. Mutum ya haɗa 30 sai ya jawo su a gama noma, an yi mai 100, sai shi kora shi bar yaro biyar ɗai, guda 25 su ta wurin bara, su zanka ci da kansu har baɗin da mata dawo, su dawo a gama noma, a aji abinci da mata ne wanda ya aura da yaro biyar ɗai, su tsaya su ci abincin su, ko waɗanda su ta wurin bara. Su waɗanda abubuwa sun kamar da mu da adda ƙasar da ta yi suna da ƙarhi da neman ilimi da arziki, akan arzikin na arewa an ka gina hetur. To yau kuma muna mun ka koma har muna jin tsoron kauce hetur, don in an hetur ya lalace mun jaye, amma ba mu mance ƙasar mu na nan ba ta jaye ba, arzikin ƙasar mu na nan bai jaye ba, amma muna mun ka bashi muka koma ga wanga na hetur. Sannan akwai kuma na ƙarshe har yau jiya, ɗumamar yanayi wanda aka kira climate change da global warming ya taho can da duk ƙasashen namu nan muna da isasshen ruwa na sama. In an kai ƙoramunmu da hodanmunmu suna nan da ruwa har kusan da ta koma dawowa. Don haka shanayenmu da awaki da tumaki suna kiwo nan, muna da sana'o'inmu, kiwo sana'ata mai kyau. To sannu sannu yau ruwa sun ka rage na sama, na ƙasa kogi suka kage, dam dam ɗin da aka yi sun dance ruwa na ƙarumin ƙoramu da ka wucewa yanzu ba su wucewa, su koma cikin dam. To sai zan kiwo ya yi wahala. Kana da nage 20 ko 50 ko 100, ba ka iya ba su ruwa, dole sai a tura su kudu. Su ko kudancin Najeriya ba su saba da ganin shanu na kai can ba.
Da yawa haka.
To sai sun kaga cewa 'yan ta'adda na kaza ko suke. Wannan sai ka faɗa tsakanin su mutanen kudu da ganin hillani masu shanu sun zo, da ba su gane bambancin masu zaman lahiya da masu biɗa abinci, sai su ɗauki hitina ta. To kuma su ko shanun nan babu ruwan da ka riƙe su nan, babu haki da ka riƙe su nan.
Nan Arewa.
To kaga an samu hitina. So idan aka ci gaba da kuma haka, sai ka ga masu kwashe shanu suna kwashe, suna tare shanu kudu suna anshewa. Bahillacin da bai da sana'a sai shanu ne, yau ya rasa shanu bai da su, ya rasa tumaki bai da su, ya rasa awaki bai da su. Shi ko sai ya dawo in ya ga wasu baraguzan masu bindigogi sun a tahe, sai ya zan dan ta'adda shi ma, a shiga a ƙwace shanun wasu, a ƙwace tumakin wasu, ya samu nashi. To daga nan makin ya samu nashi ya bari, sai a bai zan sana'a.
Sai ya zama sana'a gare shi. To basarake, waɗanga abubuwa da ka faɗi a matsayin arewacin Najeriya, waɗanne illoli ka ganin yana kawo ko kuma ya ma kawo ga ci gaban 'yan arewa?
Illoli da ya kawo, na daidai, har yau jiya mutumin arewa ya cika dawowa shina rahewa ga addini ko al'adu, wanda kuma bai zo ya nemi ilimi, sanin addinin da kuma iyaka da addini ya bashi da kuma damar da aka ta addini, bai bi ilimi ba, sai ya zo shi kama hukunci abin da bai da ilimi kai ne. Ba a bi dan mallamai, ba a zuwa makaranta bi da ilimi, amma ana hukunci kuma a ga addini na akai. So addinin ma gaba ɗaya ka cokau, Allah ya ce ka sanni ka hanka bauta min. In baka san Allah ba, za ka bauta mai? Sai ka nemi ilimin sanin waye ubangijinka, ya aka bauta mai, mina na abbe so, mina na yaka so, sannan ka ci gaba da bauta Allah. To yanzu mutanen mu yau an ba su nan baya, babu ilimi. In ka zo wurin sana'at kuma, duk wata sana'a za ka ba yanzu mutum, ko yanzu ka ɗauki mutum ne karkara, ka ɗauki 100,000 ka bashi, gani yake romon siyasa na ka bashi, sai shi aure ko ya kashe abi ne, bai tunanin shi gina sana'a, domin yau in ya samu wannan, gobe bai samu. To sai ya yi cin kwan makamniya, ya kashe, a so kaji a canye, a so ɗan shinkafa, a so mi, shi kashe kuɗin. Yau in ka ce mai kuma ga wani kasuwanci ka ɗauko ka kafa domin su su shiga a kai gaba, kowa tattalin ɗaya ke a mai, sai ka ganima a gugunta ka, kana son ka ci gaba ƙasa, amma su suna tattalin guguza ka. Sannan 'yan siyasan mu da ma'aikatan gwamnati.
Sata ga daga suna yi kawar ci da cin hanci da ci da rashawa da aka sai su tara kuɗi su gina ƙattan gidaje.
Tau, tsakar
Manya-manyan gidaje, ba su wai satar da an kai ta ma'un 'yan ƙasa a gina masana'anta domin ta ɗauki 'yan ƙasa da yawa su samu aikin yi. A'a, gidaje da aka ta gina wanda ba su ko shigan su. To sannan akwai wani ɗan Kano, wani babban mutum wanda ya gina gida ƙato babba, ya jawo abokin ɗan China. Abokin ɗan China sai ya zo ya ce, "Thank you, my friend." Ya gina, ya tashi mona da ya gina babban gida. Sai ya ce, to wai da ya gina gidan, ina factory? Sai ya ce mu China in muka gida irin wannan, duk wanda ya gida to sha da factory inda ya kai a ɗauki ma'aikata aiki ɗaya ne, wanda tashi yana aikin yi. Sai ce to lai kan sai dai shi gyara. Ya fara tun yana gwada mai kuri gine-gine da kuka gani nan kawa, to ga Turawa, ga 'yan China, ga kowa.
Su ba
To ɗan ƙaramin gida kaka ginawa, a gina kamfani ciki, a gina ana kayan aiki ana sai zuwa. Yanzu ka diba duk Afirka, 90% ɗin product ɗinsu na China na ya dominating in Afirka gaba ɗaya. Kuma ka dibi 'yan China da sun kai yara sun watsu ga duniya. To kaga dole arzikin ƙasar China ya tashi.
Kwarai da
Mu kuma nan komi ka diba da tuwayen da muka saye yau, za ga foreign ne, ba na Najeriya na ba. Ka dibi da kamfani factory da an ka gina zamanin Northern Nigeria, Premier of Northern Nigeria, kamfanin simintin Sokoto na ciki, kamfanin NNDC na ciki, kamfuna da yawa na masakin ne da wani ɗinki da kamfanin auduga, duk ga sunan da duk sun mutu. Sannan yadda population ɗin muka tafiya da wutar lantarki, ba mu ibada 24 hour service. Waɗannan masana'antu ko ana son su yi aiki, babu wutar lantarki. So sannan in ka ce sai injin zai baka wuta, dole a yi tsada, inflation zai tashi na kayayyaki, don in ka dibi cost of ba da mai ga injin, gyaran injin muka da ba da wuta. So kaga ita gwamnatin tarayya ita ko ta samu matsalar kasa ba da isassan wuta ga kamfuna domin kamfuna su yi aiki. Sannan kuma in kamfunan sun yi aiki, har yau jiha ba mu canza ba, gwamnatocinmu da mayan munan mun yi son foreign goods. Ana zuwa Dubai, ana zuwa China, duk da office za a equipment ɗinta, za ga kaya na irin na ƙasa waje. To kasa yan kasuwa mu sun yi kujeri, sun yi gadaje, sun yi abubuwa, amma baka zakwa ka sai nasu, balle ka ƙara ma 'yan ƙasa ƙarhi su samu income mai yawa da suka faɗaɗa kamfani, a ɗauki kuma 'yan ƙasa aiki. To sai zan suna aikin kuma ba a saye. Ko yaushe sai ka zo ka so kujerar China, kujerar Dubai, kana gyaran ofis, gadon matar kama ɗiyar da a aure, sai ka so gado Dubai ko China. To amma kana kassara arzikin 'yan ƙasa, ko yaushe naira na faɗuwa ƙasa, sauran kuɗin Turawa irin na America da Ingila suna tashi kullum, amma naira Najeriya saboda over dependence, komi sai mun sau, komi sai mun so, amma ga namu duk da shinkawa, wagga shinkawa ta gida, mutum ya sun dan boko shi calculation, in albashi ya zo ce bai so buhun can na Thailand, ya so buhu 10 sun ishe shi babu dutse. To maki adibi injin mukan mu nasu suka shinkafa ga a ɗauko na zamani daidai da zamani, a packaging irin na zamani. Yanzu ɗan lokacin da an ka sa dokokin ruhe shigowa da kaya, ai manoma musu arziki ya tashi. To amma mutanen mu sun matsu, me yasa ba a shigowa da kayan nan? Shigowa da kayan ana ƙara kare arzikin ƙasar Najeriya ne, tunda 'yan ƙasa a noma, a ce arzikin da ka noma buhun shinkafa nan, production cost sai ka ga ya kama yadda ka sarrafa buhu ya kama kila 20,000, amma in ba a sayan ta sai ga ka sai da buhu 15,000. Kaga baɗi ko tunda ba wahayi na an ka aiko ba kuma noma.
Ba ka yi.
Yawa, to shi sa mutane 'yan ƙasa a taƙaice su fahimci, idan kana sayan na gida, kuma su manyan manyan hukumomi suna sayan na gida, to zai sa masu sarrafa shi na gida za su ƙara samun ƙarfin arziki da ƙarfin sana'a su faɗaɗa domin ciyar da al'umma gaba.
Alhaji Sani.
Na'am.
Kai dai ɗan arewa ne.
In Allah su.
Basarake.
Na'am.
Kuma mai hulɗa da mutane, mai fassara, mai ƙoƙarin tattauna al'amura na yau da kullum.
Haka.
Matsayinka da ɗan arewa, wanda na tabbatar da cewa wannan matsala ta yawaita ta'addanci ta sha maka kai.
Hakika.
Shin menene ka hage ne na zahiri wanda za a iya yi domin rage ko kuma kawar da wannan matsala ta ta'addanci a arewacin Najeriya?
To layi guda biyu ne.
Taw.
Na ɗaya, kaga ilimi nan, ilimi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la faqara ba'dal ilmi, babu talauci ga mai ilimi. To sai an ba da ƙarfi ga ilimi. Na biyu, ba da aikin yi. Zamani yanzu ya tafi, gonakin da akwai nan kusan birni, dukkan birane yanzu ga global warming, gonaki sun mutu. Gonar da ka dame 500 yau ba ta ko 100. Sannan gonaki na gun birane sun zan gidaje. So dole gwamnati ta tabbatar da private sector engagement, masana'antu a ba su ƙarfi, su a ƙeƙo masana'antu da yawa waɗanda za su ba da aikin. Yanzu in ka dibi local government da akwai yanzu, ko ina kashi 90 ko in ce 100% Gamme ba su aikin komai in ba da albashi ba. Ma'aikatan nan su yi musu yawa. Koran ma'aikatan nan kuma ƙara 'yan bindiga na aka hora. To ya gwamnati za ta yi da su? In ta kore su hituna, in ta bar su hituna. To ashe abin da ya kamata a ba da ƙarfi ga private sector engagement, ire-iren masana'antu, domin su rage waɗanga matasa idan suna da aikin yi. Ire-iren yanzu kawai a ce nan Sokoto muna da dam dam, muna da fadanmu, a ƙeƙo kamfanin tumaturin Gwango, a ƙeƙo kamfanin suga wancan wanda gwamnati kai Gwaranyo. To duk in sun ka buɗe irin wannan kamhunna, za ka ga ma'aikatan nan duk sun koma irin sun samu ayyuka, sun kama bari, sannan kuɗin lowa gwamnati su samu kansu. Sannan wasu masana'antu in suka buɗu, za a gari ma'aikatan gwamnati su rage, ya zan kuɗin gwamnati su suna ƙaruwa wurin ayyuka ba wurin ba da albashi ba.
To ni nan so in tambaye ka.
Na'am.
Mun san tarihin Sardauna ko mu san shi ba. Mun ga irin kamfanin da ya yi da ma'aikatan nan da ya yi. Kuma mun san yadda ya tashi tsaye domin ganin ci gaban arewacin Najeriya da 'yan ƙanana 'yan boko waɗanda ba su da yawa. Yanzu gidan kowa akwai ɗan boko. In ka ce 'yan boko a arewacin Najeriya ba su da iyaka. Kuma ka ce ilimi. Shin wani irin ilimi?
To ilimi kala kala na. Shi wanga ilimin nika faɗa maka, integration kawa goya sana'a cikin ilimin. Yanzu curriculum ma na university shi na da gyara. Yaro na yanzu ya gama auto mechanic engineering, amma mota ta yi plug in ta lalace, sai ka ga ya garza workshop, mechanical workshop. To shi ya kamata a ba certificate in digiri ko wancan bakanike mai gyaran mota. A gane wa university ta yaya mutum ya gama digiri na bakanike, mechanic, amma mota ta yi plug ya lalace, bai iya gyara, sai ya gangara gareji ya kai ma bakanike. To in bai da entrepreneur, in ba a goya mai ya iya aikin bayyane ya zo suna karatu aji, suna yi wadda likitoci suke suna karatu aji, suna zuwa a basu patient, suna allura, suna mi.
Gani, suna
To ya kamata duk mai yin engineering a haɗa shi da wurin aiki kawai shekara 2, suna can factory ana aiki da shi, sannan shi koma ci gaba da university. Don yanzu in aikin yin ga ba dole sai an bashi aiki ba. To amma yanzu dukkan wanda suka ƙara karatun mu nan, abinda suka kira white collar job, Kowa ya ce bai aiki.
Ba su da aiki.
To in ko yana da certificate da ka bashi wanda ya iya sana'ar da yaka kawai engineer na civil engineering, kaga in wurin gina, wurin design abubuwa da yawa, zai ti shi buɗe private abin gane ya samu. Wanda kasan lawyer, yau lawyer in ya goge sai ga ya buɗe chamber, sai ɗauki yana private practice. Likita yana buɗe private practice. In ka zo ka dibi, to injiniyoyi suna yi, amma irin waɗannan injiniyoyin da faɗa maka, zai ga bai iya zuwa da kayan bakaniki shi buɗe mota ya kanikanci saboda ya gama digiri babba na. So sai ya aji zama ne babba, ya koyi sana'an nan, ya gwada sana'an na daraja ta yi, sannan shi aza mutane da ya bisa wannan harsashi na su yi ƙoƙari su zan kanikawa, su zan suna iya da abu, kuma in aikin gwamnati su samu su je su yi, in bai samu ba sannan ga private sector na ce maka in an buɗa irin kamfanin siminti da wasu kamfanin da buɗawa kowane yanki na arewa, a samu gwamnoni su mai da ƙarfi wajen buɗe masana'antu, sannan masu samun sa kusa a gwamnati, irin ministocin ga irin Au samu sa'a ne, saboda in ka samu sa'a, yadda suka ma'aikatan da ƙanana suna koyon aiki ga manyan, sun ga yadda manyan ka gando suna an in kuɗin su sai gida su gina, su buɗe wanga kamfani, su buɗe mi.
Masu samun sa'a.
To idan sun ka gwada cewa a'a, ba shi a daraja ba, kishin ƙasa adda, to kishin ƙasa ga kuma ya hito ga abin da ka samu mina na kai investing gare. Yanzu ka wanda ya buɗe gidan talabijin ga, ai kaga mutane da yawa suna ci abinci a kai ne. To ya yi wanda ya baka miliyan kyauta, tunda bai kuma baka jibi. Amma in ka da sana'ar ka da aza ka sama, to in ka samun 2,000 sahidut suka san shinkafa kana ce wani dan nan in aka ce ka tashin kiyama, inda ka ka baka da matsala ta iyali. To haka muka son mu gano, ba wai a ɗauki kuɗi ana ba mutum kyauta. Kuɗin na kashin mutane ne. Ka ba mutum mashin, ka ba mutum mota, ka ɗauki kuɗi ka ba shi wanda ka tabbatar da bai ɗorewa fa. Ko muƙami gare ka na siyasar bai ɗorewa, wanda yake bisa wata rana ba kai ne ba. To kakka aza mutum wurin bashi kuɗi, a za shi wurin da yaka samu ₦10 ya haka bashi miliyan 1 lokaci guda.
Basarake.
Na'am.
An rawaito cewa shugaban sojojin Najeriya yana haɗin waɗanga matsala ta ta'addanci kila za ta iya ɗaukar shekara 20. Ga abin nan mu ya kai muna inda ya kai muna. Son muka yi a kusan a lokaci yayi. Son muka yi cikin kalma ɗaya biyu, tunda abubuwa an ce akwai shiri mai tsawo da kuma guntu. Shin kai a ganin ka menene za a yi nan take wanda zai kawo mana sauƙin wannan matsala da muke tattare da ita a cikin arewacin Najeriya?
To Akwai long term, akwai short term. To short term da kace, a koma ga mulki nan da aka guce mana da sarakuna. Mu bi yan banga da yan sa kai namu.
Su dawo a shirya da za a yi kowane yanki a ce su tsare garin su. To za ka tabbatar da sai ka ci giyar ɓarawo ka ce shigo wani gari, wala bai zuwa. Ya zan shi aka kuma ana sarkin da duk yayi ƙoƙari, jama'ar da suka ƙoƙari, ana yaba musu ga shekara, ana evaluation a ga number of crime, matsalolin laifukan da aka samu, sai a ga wane ne ya sakaci, wane ne ya yi ƙoƙari.
Faruwa wurin zaman lafiya
To wannan zai saka competition nan gaba, ko wani sarki a gwada cewa ya goge, ya iya da shi da mutane ne suna da jaruntaka. To amma idan ba shi ba, to sai ku nan gaba ƙarin ma'aikatan tsaro. Don yanzu in ka dibe Najeriya gaba ɗaya, duk 'yan sandan da an Najeriya, na sha huɗu, ba su kai 400,000 ba. Population ɗinmu ya yi miliyan 200. In ka dibi nan Afirka ta Kudu, population ɗin 'yan sandan su miliyan 1.600, amma population ɗin 'yan ƙasa gaba ɗaya miliyan 50 na.
Miliyan 1 da wani abu.
Miliyan 1.600 ɗan sanda a ga Afirka ta Kudu, amma population ɗinsu miliyan 50.
Akwai aiki.
Najeriya na da miliyan 200 da 'yan kai, amma 'yan sanda ba su kai 400,000 ba. To mutum ya baka ne an tun nan.
Gaskiya.
Duk 'yan sandan gaba ɗaya in ka ɗauko su Kaduna State ɗai, ka raba su gaba ɗaya, ba su isa su kawo tsaro Kaduna State, 'yan sandan Najeriya gaba ɗaya. To in ka ɗauko ka haɗa 'yan Najeriya da 'yan sandan da soja da immigration da custom da kowa, dukkan su ka haɗa ba su kai miliyan 1 ba. Duk ka haɗa gaba ɗaya.
Subhanallah.
Egypt ɗaya ku nata ya kai miliyan 3. So sai ka zaka diya kuma population Egypt duk bai wuce miliyan 70 ba. Amma Najeriya 200 million plus. So amma babu jami'an tsaro. Sannan in ka dibi yadda birni ka haɗaɗa, ba a ƙirga gidaje da frequency na yadda birni karuwa da yadda za a ƙara wurin 'yan sanda, wurin immigration, wurin custom, sha tiya daida a gidaje ɗaya ka ta gina.
Da dai
Babu tunanin irin wani abu na tsaro ko fire service ko wasu abubuwa, gidaje ɗaya ganin ana ta kimtsawa. So wannan yana da haɗari ga rayuwa wajen sa ido da kuma kula da yanayin ɗan ƙasa.
Masu kallon mu da sauran mu, kamar yadda kuka lura, yau mun tattauna ne akan yawaitar ta'addanci a arewacin Najeriya, inda mun kai ƙoƙarin biɗan mahita tare da basarake Alhaji Sani Umar Jabi, sarkin yaƙin Gagi. Ranka ɗaya, muna godiya.
Ina godiya.
Masha Allah. Masu kallon mu, nan muka zo ƙarshen wannan shiri na Ranar Wanka, wanda ni Aljini Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Mu haɗu wani sati inda kuma za mu ɗauko wata magana, wata matsala, wani abi wanda shahi arewacin Najeriya da mutanen arewacin Najeriya, mu tattauna domin samun maslaha.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari,